Ba muna cikin wannan ma aka ce duniya ma gaba ɗaya, to mu ce muna cikin Najeriya mu ta kaita. Ba muna cikin Najeriya ba ne? Ainihin Najeriya na bin tafarkin Allah, mu ba bayan Allah ba ne? To dan me za mu bi tafarkin da ba na Allah ba? Ainihin abinda manzon Allah ya yi faɗa da shi kenan. Shehu Usman Dan Fodio ya ce babu sarki sai Allah. Yanzu kuma aka fassara mana aka ce babu gwamnati sai ta Allah. Ko ba haka ba? Abin da ake so a fahimta duk la ilaha illallah ne wayannan kalmomi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Su duk amma an faɗe shi ne la ilaha illallah shi ma an faɗe shi ne a wannan zamanin daidai ga wannan mutane. Kuma a zamanin Shehu da ya ce babu sarki sai Allah ya fahimci ya faɗe shi ne daidai ga waɗannan mutane. Yanzu ma da aka ce babu gwamnati sai ta Allah, an fahimce shi, an faɗe shi ne daidai da mu. Abin da wannan yake nufi shi ne cewa mu bayan Allah ne, babu wani wanda zai zo ya ɗaura mana abin da ba haka Allah ya ce ba, kuma mu ba za mu bi abin da ya saba ma Allah ba. To ainihin idan na fara magana akan wannan shi ma maudu'i ne mai faɗi, amma mu aje shi a gefe. Yanzu sai mu ɗauka ainihin mun fahimci wannan. To ainihin idan kai Allah ya azurta da wannan shirya, kai da nake magana da kai, na ce ka tura magana ne zuwa ga wani. In kai Allah ya azurta da wannan shirya a tsakanin a mutanen Najeriya gab, yanzu ka fahimci cewa ga wannan shirya Allah ya azurta ka da shi, yaya za ka yi? To madalla, yanzu mai bara'a ya riga ya yi bara'a, ko ba haka ba? Dan in ba haka ba, in kai ne ko ni, to gaskiya dai Allah zai sauke, amma dai ka san ni da kai ba za mu yi ba, ko ba haka ba ne? Yanzu zan iya sake jiki in buɗe murya in ce na yi bara'a, amma ba na yi bara'a ba ne, na yi mai bara'a. An fahimta? Dan ni na san ƙarya na in ce na yi bara'a, kuma kai ma ka sani, ko da ke kai babu ruwana da kai ban sani ba, amma ni ne na sani. An fahimta? Saka ni a yayin da ya ce na yi bara'a, jaddada wula'a na ga mai bara'a, ba na yi ba, ni na san na yi kaɗan in yi bara'a. To a yayin da mai bara'a ya yi bara'a, kai me ya rage naka? Annabi abun farko da ya fara yi, bara'a ya fara yi. Annabi Musa yana zuwa bara'a ya ma Fir'auna. Annabi Ibrahim bara'a ya ma Yahudu. Annabi Isa bara'a ya ma Yahudawan Yahudawa da suka kauce akan tafarkin Annabi Isa, Yahudawa da suka kauce akan tafarkin Annabi Musa. Shehu Usman Dan Fodiyo bara'a ya masu, ya yi ma sarakan zamanin shi. Imam Khomeini bara'a ya yi masha. Sai Zakzaky ya yi ma kafirci wannan ƙasa da muke ciki bara'a. Shi yasa a bani bane ya bai ba. Ni ma ina faɗa abin da na ji labbaika ya faɗi. Insha Allah. Labbaika ba suna bane, amma ba ni ne nake da hakkin shi. Insha Allah. Ainihin wannan sako, wannan task, wannan abu shine duk waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta su da shiryan shi keɓantacce, wannan aiki shi suka fara yi. Wannan kuma ya zama alami na jagora akan tafarkin Allah. Bara'awa ɗagutu da zalunci. Bara'awa ɗagutu da zalunci. To, abin da ina ta ƙoƙarin in takaita in zo ga kawo abu ne mu fahimci me duk wannan yake, mu fahimci me duk wannan dogon bayanin ke. Wannan duk abin da na faɗi ba zan yi tsammanin cewa wai a nan gurin, idan ba zan yi tsammanin cewa to ko da ba zan kore yiwuwan haka ba, amma ba zan yi tsammanin cewa akwai ɗan wanda bai sani ba, ko ba haka ba? Ba zan yi tsammanin cewa akwai ɗan wanda bai sani ba, amma in akwai, in yanzu ka fara ji. To, yanzu mu me za mu yi? Mu ma bara'a za mu yi? Mu ma za mu yi bara'a ne? To, bayan bara'a akwai wani abu guda ɗaya kuma. Tare da bara'a akwai miƙa wuya. Ko ba haka ba? Duk wanda ya bara'a, a yayin bara'a ya miƙa wuya. Ga wane? Oke, to, haka ne, amma ga wane a farko? Ga Allah. Manzo Allah ma jagora ne, ko ba haka ba? A yayin da manzon Allah Shi ya nashi bara'a, wila'an shigawa ga Allah. A yayin da Amirul Mu'minin ya nashi bara'a, wila'an shigawa, wila'an shiga Annabi sallallahu alaihi wa. A yayin da duk wani ya yi bara'a bayan Annabi, wila'an shiga Annabi. Sai dai wila'a ga Annabi ba shi da bambanci da wila'a ga Allah. Wannan duk ma'ana ɗaya ne. Wila'a ga Annabi da wila'a ga Allah duk ma'ana ɗaya ne. Har wata rana ma ko da kai in faɗi a nan wurin bai ban san mutanen da muke da shi ba. Ainihin da'a ga Annabi ne yake da da'a ga Allah. Da'a ga wasiyan Annabi wanda Annabi ya ce a duk wannan daidai yake da da'a ga Allah, saboda Annabi ba zai tura ka ga bin wani da zai saba mashi ba ko zai saba ma Allah. To ya zama wannan tun bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya wakilta mana, ya halitta mana Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan ya zama wannan wikala ko kuma wannan ainihin imama yana tashi daga wannan bawan Allah ya zuwa ga wannan bawan Allah ya zuwa ga wannan bawan Allah, kamar yadda Allah ya tsara Annabi ya sanar da. To a koda yaushe ba zai yi ka bi Allah ba tare da wula'a ba zai yi ka bi Allah ba tare da wula'a ba. In kuma za ka bi Allah ba tare da wula'a ba, to bari in gaya maka, ba tare da wula'an wani mutum ba, to sai idan kai ne aka yi ma wahayi. An fahimta? Tun da dai a yayin da aka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, aka duk wanda ya yi imani da Allah, imanin shi da Allah bai wadatar ba sai ya yi imani da Annabi. Ko ba haka ba? To kaga ka ashe kayi ka ɗan ka koma gefe ka imani da Allah, ka ƙara bawa Allah. Ko ba haka ba? To wannan ma ko ya tafi har ya zuwa wannan lokacin, kuma har ya zuwa ko da yaushe ba zai yi ka da Allah ba ka da wula'a ga bawan Allah, sai dai kuma idan kai ne aka yi mawahayi. Akwai wanda aka yi mawahayi a nan? Tun bayan wahayin da aka, a tun bayan yanke saukan wahayi ga Annabi, wahayi ya ƙare. Babu wani wahayi yanzu, sai dai ka yi wula'a wa Annabi ko ka yi wula'a ga wasiyan Annabi. To in na ce yanzu in ɗauko in yi bayanin wane ne wasiyan Annabi, waye sauran su, ina ta ganin lokaci ya kure, saboda ina so akwai saƙon abin nan, kulasan saƙo da ya kamata ya zama na isar, wanda duk wannan shimfiɗa nake yi, wanda shi kuma ɗan gajeren abu ne wanda zai zama na sanar, amma a fahimci abin da nake faɗi. Shi duk wannan dogon bayanin da nake yi, kaga in ka fahimci menene ya hau kanka daga wajen mahaliccinka, menene ma'anan bara'anka, menene ma'anan miƙa wila'anka, kuma ka fahimci yaya ake miƙa wila'a, an fahimta. To imamin zamaninmu, wasiyin manzon Allah na zamanin mu, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ainihin muna ganin shi, to yaya za mu yi biyayya gare shi? Ta yaya za mu yi biyayya gare shi? Tunda ya zama wajibin mu, ba wanda za a yi biyayya gare, ba wanda dole mu ɗanfara wila'an mu ga Allah da wila'a gare shi. To yaya za mu yi mu wila'a gare shi? Kuma tunda ne dole mu bi shi ne, ba mu jira shi ya zo sannan mu bi shi ba, ko ba haka ba? Saboda in ka ce ka jira shi ya zo sannan ka bi shi, ba a mutuwa yanzu. To wanda ya mutu shi ta faɗi a kan shi biyayya na ba ta faɗi ba. Dole ya zama ka aikata. To yaya za mu yi biyayya gare shi tunda dai ba ma ganin shi, ba ma karɓan sako daga gare shi ba, yaya za mu yi biyayya gare shi? To ainihin a nan wurin zan kawo wannan bara'a mujarradinta, mujarradin bara'a ba ta tabbatar ga wila'a ga wanda ya yi bara'a, saboda masu bara'a ga zalunci suna da yawa. Nelson Mandela ma ya yi, Hugo Chavez ma ya yi, ainihin wani ne sunan shi, Che Guevara ya yi, Fidel Castro ya yi. Akwai mutane wanda wayannan mutane duk da ke ba da sunan duk ba musulmai ba ne, a ƙasashe daban-daban sun ga ana zalunci sun tashi sun ce ba sai da zaluncin abubuwa, ko ba haka ba? Wannan mujarradin bara'a ga zalunci bai mai da mutum ya zama wanda za a miƙa wula'a gare shi ko a shi, sai ya miƙa wula'anci a inda ake miƙa wula'a, ko kuma Wannan bara'a ta shi ba ta da ko zai da amfani, amma dai tana amfaninta yau